Ya mutu akan wani wannan da ba daidai ba, so abin da wannan sai dai kawai ka ji mai takaicin ina ma da a ce Allah ya sami ya watakan ya bar wannan, sabida hadisi ya tabbata ya ce da Ali bin Abi Talib, la'an ya hadiyaka Allahu rajulun wahid khairul laka min hurin ni'am. Allah ya shirya da mutum guda ɗaya to ya fiye maka mai ka samu jajayen raƙuma, shine mai ka samu tarin dukiya. Man sanna, haka wani hadisin shi ma ya tabbata, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya sunnanta wani kyakkyawan aiki to yana da ladan da ladan wanda ya aikata wannan har zuwa ranar tashin kiyama. Haka kuma man sanna sunnatan sayya'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Idan kuma aikin banza ne to mutum yana da gala zunubin da kuma zunubin duk wanda ya aikata har zuwa ranar tashin kiyama. To wannan sai ka wannan ina ma da a ce me, ina ma da a ce ya wannan kawai a ranka ne wannan. To amma game da shi sai ka wannan, sai ka menene, sannan kuma sai ka Allah ya sa iya abin da ya yaɗa na ɓarna, so Allah ya sa ya ƙare kenan, Allah kuma shiryar da waɗanda ya ɓatar a baya. To shi kenan. Amma shi game da shi to kamar wanda muka ambata na musulmi kenan, sai ka ja bakinka ka yi shiru, babu batun Allah ba zai gafarta masa ba duk wancan aikin, babu batun ya yake da suna cewa yana wuta. Wannan duk karambani ne da katsalandan wannan mutum zai jawo kanshi taɓewa da me da asara. Wannan ba tafarki ne na watakan daidai ba. To ballantana kuma wai mutum menene yana wani yana farin ciki yana wane ne. To ita mutuwa ana murna mutuwa ne, ai riga ce kowa sai ya sa ta, tana gidan kowa, kuma riga ce kowa sai ya sa ta. To me abin wannan idan kayan murnar mutuwar wani yanzu menene yau, to kila an jima gobe za a yi taka ko ta waninka. Idan ka yi ta me ta menene so me kuma za a wannan, so ba wannan ba ne, ba daidai ba ne. Ko da a ce wani wai shi ga yadda ma'amalance ka, to ba a rama sharri da me sharri. Wai cewa kalmar Turawa terror in response to terror, to mu a musulunci ba mu yarda da shi ba, cewa barna a wannan ɗinta, a'a, wannan ba shi ba ne abin da yake wada kan daidai. Ya batun roƙon gafara, duk wanda a jumlace, duk wanda ya mutu a musulunci to ya halatta me ka roƙa masa gafara, ka ji kansa, ka wannan duk wanda ya mutu a musulunci, duk ɓarnar shi ko mecece. Idan kuma kana ganin ya fita daga musulunci yanzu kai kenan, to wannan kuma ranar alkiyama kai da Ubangiji kai za ka yi wannan, kai za ka yi wa Allah jawabi, kana ganin wane ya kafarta. Allah maɗaukakin sarki ka tsare mu, ka kiyaye mu. Allah maɗaukakin sarki ka watakan bi tafarkinmu na daidai. Da haka Ahlus Sunna ina kiran ku a bisa abubuwan da ya gudana. Ni na koma jiya gida can dare dan ina ta ayyuka, so ni wayar ma ban, so sai bayan mun tashi karatu can dare To shine nake samun saƙoni. Ashe tun shekarun jiya cikin dare ma akwai wani malami na ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya masa watakar rasuwa. So ni ban wannan ba. To shine na ga hayaniyar da ya wannan social media, Allah ya tsare mutane. To na ga duk, na ga kwamacalar duk da ake yi. So shine na wannan tsokacin da watakan wannan na ɗan samu, na ɗan bibi wannan. So amma gaskiya akwai ɓarna gaskiya da yawa. Wasu malamai ne, amma waɗanda suka fi yawa su ne jahilai kuma da rigar ilimi, matasa ire-irenmu 'yan zafin kai, zafin kai. Mutum ya ce wai shi ya fara karatu, shikenan sai ya naɗa kan shi malami. Mutum karatu bai ishe shi ba, ya wannan ya je dinga fada abubuwa masu hatsari masu wannan. Na ga wani menene, wasu abokananmu ne, wai na menene, wai ai ga hadisin fa aina ma mararta bi qabrin mushrik fa bashiru binna. Duk inda ka game ka wuce, hadisin Nasa'i, ka wuce ta inda kabarin mushriki yake, to me ka mai bishara da me? Da wuta. To shi abin da yake ishara, ai shi wannan malamin da ya mutu menene, ai mushriki ne, da haka menene. To shi hadisin ma da yake magana, hadisin fa menene, akwai magana ma inganci, sannan kuma hadisin ko kaɗan bai ma nuna haka. Abu na uku, shin ya faɗi ya aka ya zama mushriki, ya aka ya wannan? To shi yasa nakan ce al'amarin ka ce wane menene, idan kai ka ce ya wannan, to shikenan wannan abu ne kai da Allah rana alkiyama zaka je kai Allah bayani yadda wane ya kafarta. Abu ne ba wata kan abu ne mai hatsari, kamar yadda na ambata tun farko, Ahlus sunna ba sa mai ayyana mutum ƙarara su ce wane mai ya kafirta. Sannan kuma koda wane ya aikin kafirci, ba a mai ba ka ayyanar da mai hukuncin kafircin ko shir menene ana wannan menene, ba ƙaramin hatsari ba ne menene. Shine da yasa din ne wancan me ne wancan shimfiɗa ɗin. Haka na ga wani duk wani wai ya ce menene, wai a irin wannan gaban ne za a gane munafiki na mumini. Na ce inna lillahi. So gaskiya akwai wannan, kai baka sanya ƙarshen naka zai zo ba.
Yake mana ba yayi bayanin ba ma. Haka karatun da ke yi bayani.
So gaskiya to ni wannan abin da yake faruwa, abin da ni wannan ko kuka na ga wannan abin ko shine future mustaqbal ɗin. Waɗannan su ne matasa, su ne mai masu tasowa, su ne wai a fagen ilimin. To wai su ne fa an ce yara manyan gobe, wai waɗannan ne malaman gobe. To yanzu me zai faru kuma? To ni tsoro na kenan.
Kai a kamata kai da kai da ƙuruciyarka da kaifin tunani kenan.
Ya kamata in mutum ya yi ba daidai ba a fito a nuna.
Kai da kake ƙuruciyarka da kaifin tunani shi yasa haka ke
A'a, kuma da suke
Bisu karatu ba ne, bisu karatu ba ne.
Shi a matsayin shekaru shi yana da kaifin hankali. Ai yake tunato da masu tasowa ne ke shigo. To nan gaba me za a haifa?
Ba su wannan ba ne, ba su tsaya abinda menene, ba su karatun, wai sun ce sunna, to ita sunnan ba su tsaya sun koye ta ba, su tsaya sun karance ta ba, ba su tsaya sun karance ta ba. Sai mutum ya ka abu gabaki ɗaya menene. Yanzu ban san kama su, amma su ai ina menene, duk maganar da nake yi duk karta san kar, kuma duk za su je duk su menene. Da haka duk ban faɗi suna ba, amma menene kowa ya me daga ƙarshe menene kowa zai menene zai kira wani Ya tura sako na maganganu, so kuma maganganu kuma ban da wannan, amma mai maganar da na faɗi, in ka isa a karatu zo ka warware min ita da dalili, amma bisa ta ba da molanka ba, ba da son zuciya ba, ba da zafin kai da tafarfasa ba, ka kamun ina magabata suka wannan. Ibn Taymiyya, Shekul Islam, akwai wanda ya mutu yana ƙin shi, yana wannan ɗinsa. Ibn al-Qayyim ya ba da wannan labarin, sai ya me aka zo aka bashi labari, ai ga sai ya je, ai yana farin ciki irin ai wani ai ya mutu mun huta menene. Sai ga Ibn Taymiyya yanayin shi duk ya canja, sai ga ya wannan yana ta yana me tausayi ya kama shi, yana ta Allah gafarta mishi, yana ta wannan. Sai ce malam a'a, ya wane mu kuma gashi menene? Sai ce a'a, ai mu ba da shi muke faɗan ba, ɓarnar da yake yaɗa yake ɓatar da al'umma mu ita muke faɗa a kai. Shi kuma menene mun so da a ce Allah ya sa ya yi me ya bar wannan abin menene, so me abin farin ciki a kai. So abin so abin Allah ya kyauta. Idan wasu suka yi ba zai zama abin mamaki ba, amma wai wanda suke da wasu na wasu ma tafarkin magabata, to ni shine abin da me shine abin da yake wata kan daure. Allah ya saka wa dan uwa da alheri. A ko wani dan uwa Malam Baffa Hotoro ya yi jan hankali, na ga jiya cikin dare, Allah ya sa na dan nutsu na dan ba abin sama sama, shi ma ya wannan cewa Shehu Ɗahir Bauchi mu matsayarmu ba ma kallon shi me ba ma matsayin kallon shi a matsayin kafiri ko mushriki, kuma mu ba ya ce ba ma kallonsa, yana jan hankali ga waɗanda suke wannan. Mu a wajenmu ba kafiri ba ne, ba mushriki ba ne, sannan kuma baya wuta. Duk wanda ya wannan ya yi karambani, ya wannan ya yi magana mai faɗiya, wannan jahilci ne, wauta ne. Kuma wallahi waɗanda suke cewa yana wuta, barin fito ƙarara, suke cewa Shehu Ɗahir Bauchi yana wuta, in babu jahilci tare da su, to wannan kalmar kafirci ne. In ba su sani ba su je su karatu. Faɗin wannan domin kana hukunci ne, so hukunci ga abin da Allah ba shi ya hukunta ba kafirci ne. To in ba ku sani ba, so in jahilcin ku shi zai ba da uzuri, amma dai wannan kalmar kafirci ne, ku ce mai me ku ce yana wuta. Allah jama'a Ahlus sunna, wala ku iya bakin ku, don wai an samu wasu a ciki, wai wasu malaman ku sun mutu sun ce musu suna wuta, sun zama jaki, to ba dalili ba ne kuma mai wai rama wannan ba wannan ba ne gaskiya, wannan ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Muwa in ba daban ta menene za mu wannan, amma mi duk abin da za ka yi inda ya wuce bisa tafarki na daidai, so gaskiya ba wannan ba ne. Da haka a al'umman musulmi Ahlus sunna, ku shiga taitayinku, kuma gaskiya ku iya bakinku. Haka mako da ya wuce akwai wani matashin shi ma Tijjaniya, mahaifiyar shi ta rasu, haka suka dinga me, haka aka dinga wannan hayaniya din, aka dinga murna, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, tana wuta, haka suka dinga yi, haka suka dinga yi, wai saboda wannan. So ita tsaya ta shi wannan, to ita kuma wannan ma kun san ta, kun san wani tafarki take, kun menene, to ina wannan? To sai abin shine abin da dan uwa wannan Malam Jamil ya faɗi, ya ce menene watakan, ya ce al'amarin abubuwan yana didde akan wata magana, watakan abin kawai ya zama kawai siyasa, kawai wata demokaradiyya ce kawai, abin ya zama menene, ya menene, ya zama son zuciya kawai. Gaskiya Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu da waɗannan fitintunan, Allah ya afka mu ga faɗa wannan ire-iren waɗannan ɓarnace-ɓarnacen. Allah ya tabbatar da daga mu a bisa turbar ta daidai. Allah ya gafarta wa al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya ji kan al'umman musulmi baki ɗaya. Na wannan menene watakan gaba ya kawo watakan akan karatu, to watakan sai na yi ƙoƙarin alakanta da ƙoƙarin fito da waɗannan bayanan domin faɗakarwa gare ni da kuma watakan ‘yan uwana da al'ummar musulmi baki ɗaya. So da haka mu yi taka tsantsan da dukkanin abubuwan da muke faɗi, muke furtawa. Kuma abin da ya shafi mamaci, duk wanda ka ɗau alakin shi idan yana raye, kana da damar me? Kana da damar watakan ka nemi me? Ka nemi ya gafarta maka. Al'imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihin a babi na biyu, babu tauba, ya yi maganar akan idan haƙƙi ne na ɗan adam, za ka neman ya yafe maka ko kamar masa in wani dukiya ne. To amma mamaci ya mutu fa, ba inda za a haɗu sai a filin kiyama. Filin kiyama ko mahaifiya ba ta yafe wa ɗanta. To me wannan menene? Ka je ka tilawa, ka ji da abin da ka kwaso, ka yi ƙoƙarin ma kai fatan Allah ya sa ka kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa ka wannan. Amma menene wannan bai rushe kan gabar wani karatu kai bayanin kaza kuskure ne, amma hukunci game ga mutane, wannan ba tafarkin magabata ba ne. Ina ƙara nanata, wannan ba sunanci ba ne, wannan ba tafarkin Ahlus sunna ba ne, ba tafarkin magabata ba ne. Duk wanda yake da'awar cewa kaza, to wannan makaryaci ne, jahili ne. Wata kan menene Ahlus sunna kar maku wannan bimami jahili ne akan tafarkin da yake da'awa, da haka shi ma zai ja ku ne zuwa ga bata. So da haka a kula, a kiyaye. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ta tabbata yake cewa ku daina zagin mamata. Hadisi ne tabbatacce. Domin me? Sun riga sun tafi. La tasubbul amwat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Sun je me zuwa ga menene abin da suka gabatar. So ko menene su da ubangijinsu, ko me suka wannan za su watakan menene. Su da haka babu wani menene zage-zage da wannan menene a menene duk menene. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗa alheri ko ya shiru. So wannan shine. Haka duk wanda kake da saɓani da shi, to in abu ya kama na farin ciki ka me, ka je ka taya shi farin ciki. In abu ya kama na jaje ka me, je ka jajanta mishi. Shine tafarkin. Akwai wasu mun ɗanyi hautsiniya da su, sai menene da abin da ya faru ko ba na gari na jaje zan nema, zan iya ma aika iyalina mai ta ji ta musu jaje farin cikin wannan, je musu Allah sanya alheri. In na shigo gari sai in je in wannan. Kuma yawanci duk in zan je nakan nemi cikin wasu ɗaliban makaranta in je in wannan. Wai sai suna mamaki, wai ba wannan ba ne, a'a. To ina yan uwantaka kuma ta musulunci? So ina wannan mutane idan ka bar su da tunaninsu, to dole ka gaya musu a karatu kuma a aikace me ka nuna musu, domin su kawai wani abin emotional kawai saɓani wani sai ka ga ya lafta wa mutum me Kafirci, daga menene, ai jinin shi ya wani, duk menene, kawai da san zuciya da wani tunani ka rasa wannan. Kuma shi yasa zamewa ta mai karantarwa, mai zallatul alim musibatul lil mujtama, watakan zamewar mai karantarwa take da matuƙar matsala da hatsari, domin me? Watakan fitina ce wadda menene ba shi kaɗai za ta wannan ba, za ta akan kowa ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya watakan sa mu dace. Wannan ɗinmu insha Allah karatun wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu da Allah zan wannan akwai ɗan minti 5, akwai ɗan magana da zan wannan. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace, Allah ka tsare bakunanmu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu samu kyakkyawan makoma, Allah ka sarƙaƙe bakunan gamu da aikata furta ba daidai ba, Allah ka hana mu watakan tabbata ko aikata munanan ayyuka, Allah ka shirye da mu, Allah kuma ka gyara zuciyarmu, Allah ka karɓi rayukanmu muna musulmai, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka tashe mu cikin bayinka na ƙwarai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.